الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda aka saba, mun haɗa wannan masallaci na babban sahabi mai albarka, wato Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, wanda ke lamba 21 a nan Umar Giwa Road da ke cikin unguwar Ɗan Bushiya a sabuwar Kaduna a cikin jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya, wanda wannan shi ke alamta har wa yau darasinmu na 9 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke bayani a cikin Suratul Baqara. Mun tuke mun karkare aya ta 172 insha Allahu ta'ala. A yau kuma za mu tashi a aya ta 175. Haka ne? Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Barakallahu fik. Gabaninmu fassara ayan, na manta akwai tambaya guda ɗaya wanda aka aiko da ita, za mu amsa ta a taƙaice kamar haka. Mai tambayan yana cewa, assalam, ina wuni malam, ya ibada? Allah ya amsa mana ibadunmu. Malam, sai dai kaɗan ya haƙuri, zan ɗan dawo da karatunmu na jiya baya kaɗan. Dama akan maganan jiya ne da ka ba mu labarin Uwaisul Karni, akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labarin cewa Uwaisu zai bayyana bayan rasuwan shi. To malam, a bayaninka kaman ka sha'afa, baka gaya mana cewa Allah ne ya sanar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah Uwaisu ba. Ba komai yasa na yi tunanin in nemi ƙarin bayani a kai ba sai don saboda akwai da yawa daga cikinmu da suke ɗauka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Shi yasa na ga dacewan in nemi ƙarin bayani saboda mu amfana baki ɗaya. Bisalam, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, kana gaba muna bin ka a baya. To amin, Allah ya sa ma mu shiga gaba ɗaya aljanna. In dai za a shiga, wani ya ce ko a ɗani ko a noti ne, shi ya bai da matsala. To dangane da tambayansa a taƙaice, wannan matsala ce ko shakka babu waɗanda ake samun saɓani mai yawa a cikinta akan cewa ko Annabi sallallahu alaihi ya san gaibu ko bai san gaibu ba. Tattaunawa ce, amma dai shawarar da nake bamu shine duk abin da za mu yarda ko mu kore shi, to mu tabbatar mun yarda ko mun kore shi akan ilimi ne, akan abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din. Sannan cewa maganan Uwaisu da ya tambaya cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya sanar da shi, ko shakka babu Allah ne ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dama ya faɗa maka a wani wurin ai cewa wa ma yantiqu anil hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin abin da yake son ran shi ne, in huwa illa wahyin yuha, face wahayi da ake yi masa. Kuma ya sanar da kai cewa Allah ne ya sanar da shi, dan ya ce allamahu shadidul quwa. To kaga wannan ya nuna cewa Allah ne ya sanar da shi. Kuma daga lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya sanar da wani wani abu da zai faru a gaba daga cikin annabawansa ko manzanni, wannan magana ta tashi daga gaibu, ai ta riga ta fita daga da'ira da za a ce mata ta zama gaibu. Akwai abin da Allah ta'ala shi kaɗai keɓanta kansa da sani ba tare da wani ya sani ba, su ake ce ma gaibu. Kamar yadda a wani wuri ya ce fala tadri nafsun ma za ta gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san me za ta aikata a gobe. Kila dai a tunaninka gobe za ka kasuwa, za ka je ofis, amma Allah ne kaɗai ya sani goben ma kana gari ko baka gari. Kila da sanyin safiya tafiya zai kama ka bar gari, ba ma ta ofis ake magana ba, ko da ko kana raye. Wannan yana daga ciki abin da ke tabbatar da cewa fa wannan faɗin da Allah ya yi a nan sai nuna Allah shi kaɗai ya san gaibu ɗin. Sannan kuma a hadisi an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya tambaye shi ya ce da shi fa akhbirni ani sa'a, ba ni labari dangane da alkiyama yaushe za ta faru. Sai ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda yake tambayan ai bai fi mai wanda ake tambayan dangane da ita bai fi mai tambayan sani ba. Ma'ana kai mala'ika Jibril ka san da ni da kai duk Allah bai sanar da mu yaushe ne alkiyama ba. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa waɗannan abubuwan Allah bai sanar da shi su ba, sun zamto gaibu. Amma akwai abin da zai zo ya faru a nan gaba wanda har yanzu ba su faru ba, kuma Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne manzo, shi ne cikamakin annabawa, shi ne farin jakada, shi ne zaɓaɓɓen Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mene? Kamar ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi ya ce mutane za su shiga halin tsanani, za a yi ta zuwa wurin annabawa ana roƙonsu su zo su roƙi Allah akan Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa irinsa ba. Duk wanda aka je wurinsa sai ya faɗi uzurinsa akan ba zai iya ba saboda ga dalilinsa. Har sai an zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi ya ce sai in ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na dace da in je in roƙa muku ceto a wurin Allah, ni na dace da in je in roƙa muku ceto a wurin Allah har sau uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na je wurin Allah a wannan rana, kaga ai wannan duk bai riga ya faru ba, Allah ne ya sanar da shi, kuma dole mu imani da wannan abin da ya faɗa mana tunda ya tabbata cewa ya faɗa ɗin. Ya ce idan na je zan duka in yi sujada a gaban al'arshi, ina dukawa da nufin sujada, sai Allah ta'ala ce da ni irfa ra'asak, daga kanka sama, yau ba ranar sujada ba ne, an riga an gama. Wanda ya yi sujada a duniya yau lada kawai zai ɗauka na sakamako, wanda kuma bai yi ba zai ga sakamakon bijirewansa a yau ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da ni washfa tushaffa, mun san cewa ka zo nema ma mutanen ka ceto ne, nemi ceto za a baka dama ka ceci al'ummanka. Ya Allah ka sa muna cikin wanda zai cece su. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokaci Allah zai kimtsa mun wasu kalmomi wanda su zan yi amfani da su in roƙe shi wannan ceton, wanda a yanzu da nake faɗa muku wannan hadisi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kaina ban san wasu kalmomi ba ne. Kaga da ya san gaibu ai da zai faɗe su, da sai ce kila zan ce ne huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minu, sai ce amma ban san su ba sai a ranar za a sanar da ni su. Saboda haka a taƙaice wannan shine amsan ka dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya sanar da shi game da Uwaisul Qarni. Ba ma wannan ba kadai, akwai abubuwa da dama waɗanda Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al'ummansa ba su san su ba, saboda shi ne manzo, shi ne farin jakada, shi aka aiko mana shi. A cikin hadisi yana cewa da kun san abin da na sani dangane da alkiyama, da kun yi kuka mai yawa, da kun yi dariya kaɗan. Kaga ya nuna akwai wani abu da Allah keɓe shi da saninsa wanda mu ba mu san shi ba. Ina fata mun fahimta. To Allah ya datar da mu kuma ya sa muna yi a sa'a. Allah ta'ala ya ce innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi Allah faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allah ghafurur rahim. Innama harrama alaikumul maita, Allah ya haramta muku mushe ne kawai, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani Allah wanda ba a kira sunan Allah ba a lokacin yanka shi. Allah ta'ala ce faman turra, don haka duk wanda ya matsu, ghaira bagin, wato duk wanda ya natsu ba mai zalunci ba, wala adin, kuma ba mai ƙetare iyaka ba, fala ithma alaihi, babu laifi a gare shi, inna Allah ghafu, babu laifi a kan shi, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Malamai suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya ma mutane a ayan da muka karanta a jiya, ya ce ya ayyuhan nasu kulu min at-tayyibati, kun tuna ko? Allah ce mu ci daɗaɗan abubuwa, ya halasta mana abubuwan da za mu ci. To sai Allah ya cire, ya togaciya, ya tsame wasu abubuwan da su cinsu yana cutarwa, ko da ya cutar da mutum a jikinsa ko ya cutar da shi a addininsa. To shine sai Allah ya sha ya ja layi a wannan ayan, zai faɗa mana wasu abubuwa waɗanda ya haramta cinsu saboda cinsu akwai cutarwa na addini ko kuma na rayuwa a cikinsa. Shine sai iyakance abubuwan da ya haramta daga dangin abubuwan da ake ci. Allah ta'ala ya faɗa ya ce innama harrama alaikumul maita, sannu dai Allah ya haramta muku dukkan wani abu wanda ya mutu na mushe, waddama, da kuma jini wanda yake mai furzarwa daga jikin dabba, wa lahmal khinziri, da kuma naman alade. Naman alade wasu suka ce ko lemun tsami nan ka goga masa zaka ga yana tsutsa ne kai take nan tsaye. To wannan ke tabbatar maka da cinsa ba ƙaramin dafi ba ne a lafiyan jikinka gabanin ma a je wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka ambaci sunan wani Allah a lokacin yanka shi. Idan kun kalli ayan, abubuwa guda huɗu ne Allah ya haramta a cikinta. Na farko shine mushe, na biyu shine jini da yake zuba daga cikin dabba, na uku shine laman alade, na huɗu shine duk wani abu wanda ba ambaci sunan Allah ba a yayin da za a yanka shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu yana da kyau duk mutumin da yake musulmi ne kuma yake so ya haɗu da Allah cikin aminci, to ya kiyayi cinsu daga ciki. Shi yasa malamai suka yi ƙarin bayani a kansu, suka yi fashin baƙi a kansu domin ka fahimce su haƙiƙanin fahimta, don kar ka aikata abin da Allah baya so. A taƙaice, na farkonsu da Allah ya faɗa ya ce ya haramta mana dukkan wata mushe. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan mushen shine dukkan wata dabba wanda ranta ya fita daga jikinta ba tare da hanyar yanka na shari'a ba. Ina fata kuna ganewa. Duk wata dabban da ranta ya rabu da jikinta ba tare da yanka irin yanka na shari'a ba, kamar sanuwa da za ta kwanta ta mutu, kamar tunkiya wanda za ta ci leda ya murɗe mata ciki ya kumbura ta faɗi ta mutu. Kaga wannan ta mutu amma ba ta hanyar yanka na shari'a ba, ba kamar wanda aka yanka ta ba, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a shari'a ma yanda ya dace a rinka yin yanka ɗin. Ya tausaya ma dabbobin, mu kuma ya ladabtar da mu dangane da dabbobin. Yake cewa idan ɗayanku ya tashi yin yanka, to ya tabbatar ya wasa wuƙansa da zai yanka dabban. Kaga wannan shari'a ne. Sannan ya ce ka ambaci Allah a lokacin yankan. Sannan kuma na uku, ka hutar da dabban, ka tabbatar ka yanka ta da sauri. Wani zai iya wallahi yana yanka dabba yana amsa waya a hannunsa. Ka jira ni ina ɗan yanka rago ne, bari in gama sai in saurare ka. Ko shakka babu, babu mutuntawa a cikinsa. Ko da dabba ce, ko da Allah ne ya halalta maka ka yanka ta, annan sallallahu ya ce wato ka wasa wukanka, wal yarih zabihatahu, ka kuma hutar da ita dabba. Idan za ka yi mata gurzawa uku ka gama da ita, kar ka bar wukan ba kaifi, ka dinga dadara mata har sai ka yi gurzawa ko dadarawa bakwai ko 10. Annan sallallahu ya ce Allah baya son wannan. To kaga idan har za a ce yanka dabba annan sallallahu ya ba sa kulawa, ya faɗi ladubbansa, to ashe ina nuna maka dabban da ta mutu babu yanka cinta akwai matsala, saboda ba a ambaci sunan Allah a cikinta ba, sannan kuma ba a yi kallin alƙibla da ita ba, ba kuma hutar da ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Shi yasa a nan sai malamai suka ce duk dabban da ta mutu da kanta ba tare da yanka na shari'a ba, ko aka kashe ta ta wani irin hanyar kisa wanda ba shari'a ta tanadar da wannan hanyar kisan ba, Saboda akwai dabban da za mu ji togaciya guda biyu da nama guda biyu waɗanda su an halasta su, shine wato fara da kifi, kamar yadda za mu zo mu ji. Kaga kifi ko baka yanka shi ba, ka bar shi har ya mutu, ba matsala a cikinsa, sai da ya mutu sannan kai amfani da shi. To amma irin wanda ya zamto ta mutu ne, an kashe ta ne, an kashe ta ne ta hanyar kisa wanda yake ba na shari'ar musulunci ba. Kamar yanzu akuya ta zo tsallaka titi, sai mota, Allah ya kiyaye, ta buge ta, sai akuyan ta mutu. Kaga ai wani sanadi ya faru ta mutu, amma ba irin sanadi ne na shari'a ba. Sanadi na shari'a shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yanda ake yi, cewa a yanka, a yi kaza, a yi kaza. Wannan kuma buge ta aka yi, wannan jinin kumewa ya a jikinta, ba fita yi ba. Ka tambayi likitoci labarin jinin da ke jikin mushe, ya labarin lafiyan shi a jikin ɗan adam, za ka sha mamaki. Wannan yanka dabban, jinin da ke fita cuta ne yake fita wanda yake ba da tsarki ga lafiyar jikinka. Amma duk wanda jini bai fita ya furza ba, aka ci kumamman jini a jikin dabba, hatta malaman lafiya sun tabbatar da yana haifar da cuta a jikin ɗan adam. Kuma Allah ta'ala na cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Da haka dai duk dabban da ta mutu, kamar misali ta hanyar rashin lafiya, shin matacciya ce da kanta ko dabba ce wanda aka aje magunki ko makamancin wannan, Allah ta'ala dai ce almaitata. Wannan kalman ta almaita wato ta shafi dukkan wani nau'i na jinsin abin da aka tsare jininsa bai zuba ba. Duk wani dabban da aka tsare shi ya mutu ba tare da jininsa ya zuba ba, sannan kuma jinin nan bai fita ta hanyar tsarkaka na jiki ba, domin fitan jinin yana tsarkake jikin dabban, kai kuma yana baka lafiya kai da zaka ci. To sai malamai suka ce irin wannan haramun ne, domin hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin babban sahabi mai suna Abi Waqidin Laifi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo garin Madina, bayan ya yi hijira daga garin Makka ya zo Madina, ya tarar da mutanen Madina sanuwar raƙumarsu tana tsaye, za su yanki tozan jikinta su je su ci ko su wani abin da shi. Raƙuma na tsaye za su yanki tozanta, sannan kuma suna yanke bindin dabbobinsu na gida, kamar tunkiya, kamar akuya, su gasa haka nan, alhalin tunkiyan tana raye ba tare da sun yanka ta ta hanyar abin da yake ba. Ai malam, jahiliya ba abin da ba za a iya ba. Shi yasa duk mutumin da yake irin waɗannan abubuwa ɗin, kamar yana fa ƙoƙarin ya mai da rayuwar shi irin rayuwar waɗancan mutanen da ba su san Allah ba ne. Mutumin da zai rinka yin irin waɗannan abubuwa, wanda har yanzu kuma akwai masu yin irin haka ɗin. Abi Waƙidin Laifi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutanen Madina suna irin wannan ɗabi'a mara kyau, faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma quti'a min al-bahimati, duk abin da aka yanke shi daga jikin dabban gida alhalin wahiya hayya, tana raye, fahiya maitatun, to wannan naman da ka ci, ka ci naman mushe a wurin Allah ranar alkiyama. Wannan gaba da aka ci ba shi da bambanci da wanda ya ci mushe a ranar alkiyama idan Allah ya tashi tsaye da shi. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 1480. Sannan kuma Alhakim ya inganta hadisin, Imamu Zahabi ya yi tarayya da shi a cikin haka, sannan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami', hadisi na 150 daidai. To da haka dai wannan sai nuna mana cewa akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya halalta mana wanda ake cin su, kamar saidul bahri wa ta'amu. Saidul bahri shine dukkan dabban da take rayuwa a cikin ruwa wadda ba ta iya rayuwa a doron ƙasa, ko da za ta zauna a doron ƙasa bayan wani lokaci za ta mutu, kamar kifi da muka ambata. To shi wannan shine kaɗai wanda yake da asalin wato bambanci a cikin shari'ar musulunci. Kaga kifi, kaga ƙwaguwa, kaga duk wata dabba wanda idan ba a cikin ruwa ba, ba ta iya rayuwa a doron ƙasa, to ita wannan ko ta mutu ya halalta mutum ya ci. Ina fata muna fahimtar wannan. Su ake ce masaidul bahri, wato abin da ake farautan su a cikin ruwa. Domin hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa a cikin ruwa akwai abu ɗaya da aka halalta mana ko ya mutu mu ci.
A doron ƙasa akwai wanda shi ba an halalta ko ya mutu za a iya cin wannan abin. Ina fata kuna ganewa. Sannan a cikin dangin jini, kun ga a cikin ayan ta ce da jini ko wanda yake kwarara. To akwai wasu jini guda biyu wanda su ma shari'ar musulunci ya halasta cewa ana iya cin waɗannan jinin guda biyu, su halal ne, ba hukuncinsu ba ɗaya ke da sauran jina ne ba. Domin ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare sa, Abdullahi Ibn Umar yake cewa lallai manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce a halalana maitatani wa damani. Allah Maɗaukakin sarki ya halarta ma al'ummata wato abubuwan da suka mutu guda biyu, su za a iya cin su ko da ba a yanka su ta hanyar shari'a ba. Sannan kuma an halarta mana mu ci jini guda biyu, su ma ba sa cikin waɗancan wanda aka haramta. Na ƙi faɗa muku saboda ina so ku ƙosa ku ji wanne ne su. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah kun ƙosa ku ji ko ba ku ƙosa ba? To shikenan, ina ma annabi kamfen ne ni ma, sallallahu alaihi wa sallam. Ina so ne ku ƙosa ku ji hadisin, duk da na san da yawan ku sun san hadisin. To ba komai ba ne, albishirinku. Ba ku ce gora ba. Yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a mushen ruwa da aka halalta shine as-samak, wato kifi. Duk kifi idan ya mutu, duk girman shi, ko ya kai masallacin Mus'ab bin Umair girma, in dai kifi ne, mai gatari ya zo, mai wuka ya zo, kowa ya sara ya ci, baka jiki lafiya baka lafiya, babu cuta a ciki. Sannan wal jarad, da fara, ita ce na ban ƙasa. Kaga fara ai ba a cikin ruwa take ba. To masu fara yau sai ku ban kwamishin ne muku talla. Haka za ka je kaga ana mai ana sai da fara ko loka loka, buhu buhu. Wata ma da na gani kwaɗi take siyarwa, na ce fa subhana rabbika. Wato kowa da abin da ya amshe shi. To saboda haka nan da fara, annabi sallallahu alaihi ce fara ta halasta a ci ga wanda zai iya ci. Ni dai ba na iya ci, amma kun ga wani na ci ba laifi ba ne. Akwai daɗi ko? Dan to hadda baba ya ce sosai. Ni dai ba na iya ci, amma na yi imani da cin shi halal ne, kuma wanda ya ci ina jinjina mishi dan ya yi riko da sunna, kuma na tabbatar cewa yana da amfani, ko mun gane ko ba mu gane ba. Mun fahimta ko? Yawwa. Wal kabad, annabi sallallahu alaihi ce jini kuma daga cikin jinin da ya halarta shine hanta. Wattihal shine da kuma abin da yake a saifa. Kun san saifa ko? Wannan abin da ke cikin dabba, wannan shi ma dan yi kama da hanta din. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ya zo a cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 5723. Sannan kuma Ibn Majah ya ruwaito da Daraqutni. Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin silsilata hadisi sahiha a hadisi na 118. Allah ya sa mu dace. To yanzu mun samu abu na farko ko wanda asalin wato aka haramta mana shine wato mene? Mushe. Ba ma cin mushe mu musulmi. Amma na'am, ban ji ba Modibo. Wanda yake kaman fara, shinge, eh, shi ma ai yana shiga cikin babinsa. Eh, shi ma daga to kaji malam, ko dai kai kasuwancin kake ko sana'anka ne malam? Eh, kuna ci ne sosai. To kaji wannan da ya fi ni ilimin fatawa akai. Eh, dan Barna yana shi ko? Yawa, Modibo ya ce wancan dan Barna yana shi. Gaskiya ne, ku ci abinku yana da kyau, kuma na tabbatar ba zai rasa amfani a jiki ba. Eh, Allah ya taimaka. Shi ma dangin faran ne, ana ci. Shinge shi ne wanda ga yara na sa a ruwa ko ga abin fiffiken sai fita sai a ci. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a ci cikin albarka. Na'am. To kun dai rusa ka'idan karatu, amma mu je. Na'am, kace kamar misalin me?
Kamar misalin wasu dabbobin nan da suke rayuwa a ruwa kuma su rayu a waje.
Dabbobin da suke rayuwa a ruwa kuma su rayu a waje, su wani mataki za a sa su? A ina ne asalin rayuwarsu yake? Ai kaman kada, kaga tana fitowa, amma ka san asalinta 'yan ruwa ce, saboda ba za ta iya rayuwa a doron ƙasa ba. Akwai lokacin da kai za ta yi yaushi kuma za ta iya mutuwa. Amma gada in ta shiga ruwa, ko ta shiga ta kamo abin da ta kamo, in ta tsaya a ruwa mutuwa za ta yi. Don haka akwai wanda sai a nemi menene ghalib, menene abin da ya rinjaye.
Idan rayuwanta a ruwa shi ya fi rinjaye, to 'yan ruwa ce ita, kaman kada ɗin. Kaman wanda akwai wani polar bird, wani tsuntsu ne yana nan wanda Allah ya masa baiwa. Ina da documentary ɗin rayuwarsa kusan awa 1 na Harun ya haya kuwa sunan shi da ya documentary a kansa. Wani tsuntsu ne shi, irin baiwan da Allah ya masa shine idan lokacin sanyi ya zo a sahara inda kankara snow ke sauka, duka gashin jikinsa zai kakkaɓe ya koma fari tas, ya kala da snow ɗin, saboda ya samu security kan sauran abubuwan daji su rinka cinye shi. Idan kankara ya tafi, ƙasa ta koma brown, sai gashinsa ya kakkaɓe ya zama brown. Yana shiga ruwa ya kusan awa 3 a ruwa yana farautan kifaye yana ci. Kuma in ya fito zai tashi ya kusan awa 3 a sama bai gaji ba, sannan ya sauka ƙasa, kuma tsuntsu ne ƙarami. To kaga yanzu wannan za a kalla dan yana awa 3 a cikin ruwa, mun san asalin rayuwarsa a doron ƙasa yake, dan ana yake kwai, ana yake kyankyashewa. Ita ma kada ai a ruwa take haihuwa, ba ta haihuwa a doron ƙasa. Kun fahimci wannan? Dan haka dabban da rayuwar shi furin jaye akan tudu, to ana ƙirga shi a matsayin yan kan tudu ne, ko da yana shiga ruwa saboda wani dalili. Wanda kuma rayuwarsa ya fi rinjaye a cikin ruwa, to ana karkata zuwa ga shi a ruwa yake rayuwa ba a kan tudu ba. Wallahu a'lam. Abu na biyu da Allah ya haramta shine addam. Wannan dam ɗin da ya faɗa shine daman masfuha, ya faɗa a wata aya, shine jinin da yake kwarara, kamar jinin da ke zuba in an yanka dabba wani ya zo ya tara, ka sai yakan daskare ya yi ƙarfi, sai wani ya ce bari in soya in ci. Wannan jinin da ke zuba yake kwarara daga jikin dabba haramun ne, haramun ne, musulunci ya haramta shi. Ko da ta hanyar yanka dabban ne ko ba ta hanyar yanka ta ba ne, ba a taron jinin da sunan a ci ko a siyar da shi a samu kuɗinsa. Domin mutane wancan almaita ɗin ƙwarai da gaske kuna yi akwata halako, to ku kiyaye. Ba a yi. Duk abin da aka haramta cinsa an haramta cinikinsa. Ku kiyaye wannan ka'ida ce ta usulul fiqh a addini. Duk abin da yanda aka haramta a ci naman kare, to an haramta a siyar da kare a amfani da kuɗinsa, haramun. Ina fata mun gane. Sai dai idan karen gadi ne, wannan tunda ya halasta aje shi, to ya halasta a amshi kuɗinsa saboda wata manufa ce. Jaki shine ma zan zo kan shi. Akwai wanda suke safaran jaki daga arewa nan su kai kudu. Wallahi tallahi wannan sana'a haramun ne a wurin Allah. Yana daidai da wanda ya ci mushen jaki ko ya sha giya, saboda ayan da ta haramta cin jaki da sana'an shi da safaransa ita ce ayan da ta haramta kuma shan giya ɗin a lokaci guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina wata rana bayan ya yi hijira, 'yan Madina sun yi odan giya, sun yi odan jakuna da za su yi amfani da su, za a yi biki, giya ta an siye ta da yawa a garin Madina. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shelan cewa a fita kwararo kwararo, lungu lungu, a gaya masahabbai cewa aya ta sauka, Allah ya haramta shan giya, Allah ya haramta cin mushen jaki, ya haramta kuma cin naman jakin ma yana raye ko sayar da shi. Sai na Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce a wannan ranar ko an yi odan giya, kamar ka ce tanka tanka na giyoyi sun shigo garin Madina. Ya ce wallahi saboda asalin tsaban imanin sahabbai, ya ce sai gashi ba wai batun su mai da giyan ne a ba su kuɗinsu ba, fasa tulun giyan suke suna zubar da shi a kwata. Ya ce sai da na ga kwatan Madina da lungunan Madina, giya yana kwarara yana fita daga garin Madina kamar yadda ruwan sama yake fita daga garin Madina. Ya ce tun daga wannan ranan ba mu ƙara ganin giya a garin Madina da suna ana sai da ita ba. Kuma har yau ko da wani zai gigin ya saida ta, wallahi sai dai siyar a ɓoye, kuma ran da aka kama shi sai ya gane Barna ba gabas take ba. Idan hukuncin shi na kisa ne, wallahi ba wanda zai ƙwace shi sai an kashe shi. Idan hukuncinsa na bulala ne, ranan sai an mai rudu-rudu, kuma wallahi ba zai kwana ta daɗi ba. Madina daban take. Duk wani wuri da za a yi wargi banda Madina. Da yau wani zai je nufaci Madina da sharri da kisa ko da yaƙi, ina muku rantsuwa da Allah da nake ma'azumi, mala'iku za su sauka su yaƙe shi ba mutane ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce duk wani hanya da kake gani a garin Madina, Allah ya ajiye mala'ika ya harisuna ha suna gadin garin Madina. Duk wanda zai nufaci Madina da yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su tasan masa. Ko kaga mutane na yakan shi, ƙarshe da farin jallabiya zaka gansu, mala'iku ne ba dan adam ba. Allah zai iya yin wannan. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah zai iya amfani da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba fagarin ba, duk wanda yake dan Madina ne, wannan a Madina aka haife shi, haifaffen Madina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya cutar da shi sai Allah ya fushi da shi. Don haka duk wanda za ka yi rikici da shi, ka kiyaye rikici da mutumin Madina, saboda su ne allazina tabawwa'u dara wal iman. Duk duniya da take karɓan annabi su suka amshe shi, suka ce sun ba da komai nasu, yuhibbuna man hajara ilaihim, ba shi ba ma duk tawagan da ta biyo shi, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka za su tafiyar da dukiyarsu da rayuwarsu da komai nasu, suka ba annabi, suka ba wanda suka biyo bayan annabin. To ko kai ne suka yi ma babanka haka, me za ka yi musu ran da ka zama gwamna? To yanzu Allah ne mahalicin su ke musu sakamako, sai kai mamakin sakamakon da ya musu? Ba za ka yi mamaki ba. Madina daban take. Mun karanta wani ƙaramin littafi mai suna Innahal Madina, wannan ita ce Madina. Na karanta shi darasi guda huɗu, ba za mu faɗaɗa a nan ba. Ka je ka ji hadisan da lambansu da wanda ya ruwaito su da littafin da suke ciki, duk suna nan a ciki. Sai ka je ka duba ka gani. Idan ka ga wani hadisin da bai inganta ba, sai ka ce Umar Zaria ya yi ƙarya ko ba haka hadisin yake ba. Amma wallahi na tabbatar za ka je ka ga haka hadisin yake inda na gaya maka, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To in kana so ka ji, sai ka je ka nema, ko in kana so ka yi magana a tura maka ta audio ka saurara. Audios ne guda huɗu wanda za ka ga yanda Madina take da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta kuma yake ƙaunanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya hange ta, ya yi tafiya zai dawo, da ya fara hangen alaman Madina, zaburan dokinsa yake da sauri, yana cewa innaha taba, innaha tayyiba. Madina ce gaba gare ku jama'a, ku yunkura mu shiga Madina. Ya Allah ka mai da mu Madina. Wanda ba su je Madina ba, Allah ka kai su Madina. Wani mawaƙi ya ce Allah ka yi ni Madina in mutu can, amma an ce fa da ya je ji dawafi ya ce Allah ba yanzu ba mutuwa. To mu ma Allah ka kai mu, ka kai mu, ka kai mu, ka kai mu, amma kar mu mutu yanzu. Akwai ta baiwar Allah a garin nan da ɗanta ya gina mata gina, komai komai, shiga kawai ya rage mata, ba wani abu da bai sa a gidan ba. Sai ta ce mishi ina jinyar rashin lafiya, ba zan iya shiga ba, ka kai ni Saudiya in yi magani. Ya ɗauke ta, yana shiga Madina da ita, sai Allah ya karɓi rayuwanta. Sai aka rufe ta a Baqiya, aka suka dawo. Allah ya zaɓe ta, sai ya kira ta, ya ce ta zo ta kwanta kusa da sahabbansa kafin gobe ta tashi ta shakata aljanna. Akwai asar ɗin da ke cewa duk wanda ke makabartan Baqiya to juye shi kawai za a aljanna shi. Ka san inda kake juya ruwa daga kofi, to haka Allah ne ce musu duk ku shige ku huta. Kuma akwai 'yan Najeriya da yawa suna can. Akwai mahaifin abokinmu dan uwa Malam Khamis Nasidi, Malam Khamis Ibrahim Nasidi, shi ma mahaifinsa na ci a kwance. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Wani asar ɗin kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na tasowa ran alkiyama, mutan Baqiya ne a bayansa kai tsaye. To wanda suka taso a bayansa, ai ku ka san convoy ɗin nan ba irin ta shugaban ƙasan garin ku bace. Convoy ɗin Annabi ake magana, fa innal jannata hiyal ma'wa. Allah ka sa muna cikin tawagarsa. Ku zo mu ci gaba da karatu. Jinin da ake magana shine jinin da yake kwarara, ko wanda aka yanka dabba, ko wanda ta ji rauni aka tara, to wannan jinin haramun ne in ko da yanka ta aka yi. Sannan duk wani jini da ke gudana daga jikinta ana kaddara shi a matsayin kazanta ne a ɗabi'ance ma, ɗabi'a na ɗaukar sa akan cewa abu ne wanda bai halarta ba. Sai abu na uku da Allah ta'ala ya haramta ayan shine lahmul khinzir, shine naman alade da dukkan wani abu wanda yake iya ɗaukan matsayi irin na waɗannan aladu ɗin. Shi kam alade ko an yanka shi Allah bai yadda a ci namansa ba, ko mutuwa yayi Allah bai yadda a ci ba. An keɓance alade ne da ambato kaɗai a wannan, ba dan ana nufin shi kaɗai ba, sai domin alade shi nashi ya bayyana a sarari. Allah ya ɗauki alade da ambato, amma yana nufin dukkan wani nau'in dabban da ya haramta a ci namanta. Kuma malaman fiƙihu sun faɗa hatta yawo wannan miyau na dabban da ba a cin namanta, idan ta taɓa tufafinka najasa ne, ba zai sallah ba. Kuna jin wannan ko? Yana cikin littafin Alfiqhul Muyassar. Insha Allah idan Ramadana ta wuce za mu sa darasi a wannan masallacin La'alla tafsirin Alkur'ani za mu ci gaba, la'alla wani littafi za mu sa. Duk waɗannan abubuwan Allah da a wajen Ramadana za mu tattauna su a wurarensu, a muhallinsu, gwargwadon da Allah ya ba mu tsawon rai kuma ya ba mu dama. Allah muna roƙonka ka ba mu mai alkhairi. To duk abin da malamai suke cewa, duk dabban da ake cin namanta to yawunta ba najasa ba ne. Yanzu ka zo kana alola, sai akuya ta saba da kai tana ta yatso maka yawu, ko kaga rigar da zaka sallar Juma'a ta ji ƙarshen haifo da kilin ta kama gefe ta tattauna, karka ce subhanallahi, gashi liman ya hau ba ruwa, ina zan yi in wanke wannan? Ba sai ka wanke ba dan uwana, ko a turken su kai sallah, sallar ka daidai ne, in dai ba raƙumi ba ne. Raƙumi ne kaɗai a turken shi ba a yin sallah. Amma dan turken dabbobi ne nan kana sana'an sai da shanu da kaza, in kai sallah a wurin turken su sallan ka karɓaɓɓiya ne. Ka gama yin aikin fawa, ka fito ba kayan da zaka canza kai sallah, ka duba ka duba ba wanda zaka tsaftace, in kai sallah sallan ka karɓaɓɓiya ce, saboda dabban da kai aikinta halastacciya ne, ana cin naman ta, ba najasa ba ce ita. Amma inda kare ne, kare yawunsa ya taɓa jikin mutum, to najasa ta taɓa shi, an samu hadafi ya faru. Ina fata an fahimci wannan. To nan Allah ta'ala da ya ambaci alade, malamai suka ce ana nufin dukkan dangin wata dabba wanda aka haramta cin namanta. Yan uwa, hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana yin bayani a ranar da aka buɗe Makka, wato yawmu fathi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai Allah da manzansa sun haramta cinikin giya da mushe da alade da dukkan wani gunki. Daga yau ku sani haramun ne mutum ya sayar da giya. Giya kuwa yana ɗaukan sunan duk wani abu da yake sanya maye, ba sai Gulda ba, ba sai wace ba, guda ɗaya kaɗai na san sunanta. Eh? To duka dai waɗancan kayan ashen na waɗancan mutanen, mu kam ai muna shan zoɓo ne abinmu, ko ba haka ba ne? Eh? Da kunu. Eh, ko jiya sai da Alhaji Adamu ya fito mana da wani kunu mai motsa kunni, muka sha, muka yi hamdala, muka ci, muka yi nat. To su kuma wancan masu shan wancan sun ce in mutum ya gama sha ma ɗaci yake ji a bakin shi. To dan Allah abokina, yanzu ka sha kuma ka ji ɗaci kuma ka ba su kuɗinka? Ba wayewa ba ne, ka basar da su ka zo mu sha zoɓo a nan. In mun je aljanna akwai asalin giyar da za mu sha mu more a gidan aljanna insha Allah. Haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Haka Allah ya faɗa, ya ce akwai ruwa wanda ake sha a gidan aljanna na ƙorama. Duk wanda ya sha ruwan ba zai ƙara jin kishi ba, sai dai ƙara shan ruwa don sha'awa. Allah subhanahu ta'ala ya ce akwai ruwa na nono fari tas, kuma wanda launinsa baya canzawa, ɗanɗanonsa bai canzawa, lam yataghayyar ta'amuhu. In ka aje nono yanzu ya kwana ya wuni ya kwana kaza, sai ka ji ana yayi me, yayi tsami. In ka siyo daga Adamawa sai a ce ka jefa wake a ciki. Na aljanna ba abin da za ka jefa, kiran Allah ne. Wannan ɗin ma na Allah ne, amma na duniya. Wancan na lahiran ma na Allah ne mai kamala wanda bai lalacewa. Allah ya ce akwai kuma menene, wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Akwai aljanna na giya mai daɗin sha ga wanda za su sha ta. Shi yasa Allah ce kar ka sha wannan na ƙazantan, ka zo ka sha wanda ni Allah na ajiye maka. Don hakan Allah ya jarabe ka da shanta, ka tuba ka ƙyale ta. Allah bai halice ka da shanta ba. Ka tuna Allah na son ka, ya ajiye maka na aljanna, ka yi haƙuri ka ƙyale wannan. Ai na saba ya zama jiki, rabu da ita, ba da ita ka haife ka ba. Allah na son ka da aljanna, shaidan na son ka da azaba. Ƙyale shaidan, zo ka zaɓi abin da Allah ke so. Duk wanda ke shan giya ko kayan maye, ya Allah muna roƙonka dan azumin da ke bakinmu, Allah ka shiryar da shi kuma ka sa ya dawo gare ka, ka amshe shi cikin aminci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin ya ce Allah ya haramta siyar da giya da mushe da alade da gumaka. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce da shi, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ka faɗa na naman alade da sauransu yana daga cikin abin da mutane suke amfani da shi a jirgin ruwansu. Kila la'alla Su samu igiyar da suke ɗaura kwale-kwale, idan aka shafa mata kitsan alade sai ta ƙarfi ko ta maiko ko ta zama flexible yadda za a yi sauƙin amfani da ita. Wasu kuma suka ce suna amfani da man su shafa a fatansu, kila yana sa fata ta kyau. Mata ma za su iya maka wannan tambaya, dan suna cewa malam ya hukuncin wiwi da ake sawa a cikin mai dan gashi ya ƙara tsawo? Kun fahimci magana? To wani zai iya ce maka nama aladen na yana sa skin ya zama fresh. To ba dole kai fresh ba, kayi lubu-lubu kamar alade. Ko shi ma ba ku gani yadda fatan nashi yake, gashi nan laba-laba. Shi yasa masu cin shi su ma sai ka gansa haka haka. Malam, ka ci dabino, ka shafa manka basilin ɗinka mai kyau ko wani manka mai tsada. Duk man da ya tabbata akwai naman alade a ciki, kar ka shafa shi. Saboda bari ku ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suka ƙara mai wani abin, suka ce muna amfani da kitsan shi mu rinka yin fitila, ma'ana mukan yi lagwani mu sa igiya a ciki. Idan kitsan alade ne yana daɗewa bai cinyewa ba kuma yana haske. Yan uwana aran momi, wani ya ce idan na ɗauka kila tun daga wattaba'u ina tilawa, in dai kitsan, in dai a ci balbal ɗin kitsan alade ne, sai na kai minal jannati wan nasi. Za a iya samun wannan. Ko mai kosai ta ce idan na fito na haska da shi har 12 bai kare ba ina ta ciniki. To bayan an ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce huwa haramun. Ina dai gaya muku Allah ya haramta. Da hakan kuna so ku haɗu da Allah cikin aminci, kar ku aikata. Shine abin da yake nufi. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam inda zalik, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo wannan excuse din, kuma ya san mutane al'umman su wasu za su ci gaba da kawowa, sai yayi matufka hanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu Yahuda, Allah ya tsine ma Yahudawa albarka, ko Allah ya tsine ma Yahudawa albarka ne. Inna Allah ya tsine ma Yahudawa albarka. Inna Allah lamma harrama alaihim shuhumahuma, a yayin da Allah ta'ala ya haramta musu ya amfani da waɗannan kitse ɗin, ajmaluhu, sai suka je suka kyautata shi, suka gyara shi, ma'ana aka yi preserving ɗinsa, aka mai da shi wani abu wanda za a iya amfana da shi, tunda an ce aikar a ci ne. To sai suka je suka yi mai nashi, suka yi sabulu nashi. Ina fata an fahimta. Sun ba'uhu, sannan suka zo suka siyar ma mutane da shi. Ai kaga dai wai ba za a ce sun ci ba, wai suna irin sun ma Allah wa yau ɗin nan ba dama. To ƙarya kuke, Allah ya san da ku. Fa akalu thamanahu, sai suka rinka cin kuɗin. Sai mutum ya je ya siyar da naman alade, sai ya siyo kuɗin da zai zo ya sai laka, ya yi tukunya, ya je kasuwa ya siyar, ko kuma ya zo an bashi kuɗin sai ya zo ya siya abinci ya ci da shi. Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah ya tsine musu albarka sanadiyan wannan, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a ta ɗebewan albarka. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi, hadisi ne ingantacce, hadisi na 1581. Da haka dai wannan hadisi bai takaici akan haramcin kawai alade da aka faɗa ba kai tsaye kawai dan an ce lahmul khinziri yana nufin alade, yana ɗaukan duk wata dabba wanda aka haramta sunanta ko wanda asalin wato ya zamto aka haramta siyar da ita. Duk wanda na akwai wanda ba ci ake ba, duk wanda ba a ci kuma ba za a siyar da asalin naman ta amfana da shi ba. Illa kawai malamai sun ƙari juna ilimi dangane da wannan. Akwai wanda suke ganin cewa idan aka ɗauki fatan dabban da take bushe ne ta mutu, aka jeme wannan fatan, to za a iya siyar da shi a yi amfani da kuɗinsa. Wanda daga cikin wanda suke da wannan fahimta akwai Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, Allah ya musu rahama. Su suna da fahimtan ba za a ci ba, amma fatan kamar mutum rago da ya mutu, in ya feɗe ya jeme ya kai aka yi buzu da za a rinka sallah da shi, ya karɓi kuɗin, to Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suna ganin cewa wannan babu laifi a cikinsa. Sannan hakanan shi kuma Imamu Ahmad ibn Hanbal yana ganin cewa abu ne wanda shi ma dai ba shi da tsarki, kusan ba a yi hakan ba, shi ɗin bai da tsarki, amma fatansa, fata abin da ya shafi alade, dukkaninsu sun yarda haramun ne. Ina fata an fahimci hikimar da ke cikin wannan. Don haka nan dai a taƙaice abin da wannan aya ta faɗa, wannan shine abu na uku. Sai abu na huɗu wanda ta haramta a cikin wannan aya shine abin da Allah ya faɗa na dabban da aka yanka ta ba tare da an ambaci sunan Allah ba. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, shine abu na huɗu na haramun da Allah ya faɗa a ciki, shine kaman abin da na gumaka, yankan da ake yi ma gumaka. Mutanen da wanda suke bautan gumaka, ko a yanzu din ma akwai su, akwai su. Na taɓa ganin wani Da na taɓa zuwa yin attachment a kamfanin Pijo, lokacin kamfanin Pijo yana aiki, ni kuma technical school na yi. Lokacin da muka zo aka tura mu attachment mu je Cywest na wata 4, na haɗu da wani mutum sunan shi Muhammad Sani. Kun ji sunan? Muhammad Sani. To shi aka sa matsayin ogana a department inda zan aiki da shi na sati 2 kafin in je wani department ɗin. Ina murna, ina jin daɗi, kuma yanayinsa ba Filatani ne. Amma sai nake jin wani odo, irin odo, irin warin da ke tasowa daga jikin wanda ba musulmi ba. Kun san kalla barrana ala qulubihim, wannan rufin da tsatsan da Allah ya a zuciyan wanda ba musulmi ba, idan zai shafa duk mai mafi tsada a duniya sai ka ji wannan warin ya fito, saboda wari ne na kafirci, ba wai na dattin jiki ba ne. Sai nake mamaki Muhammad Sani kuma da haka. To ƙarshe dai in an kira sallah sai in ce mishi an kira sallah mu je mu sallah. Sai ce ok to Ustaz ka je ina zuwa. Tun yana ɓoye min, wata rana kawai sai wasu kiristoci suka kalle ni sai suka yi dariya, suka ce ka daina wahalan banza, namu ne ba naku ba ne. Wallahi haka suka faɗa mu. Sai na ji gabana ya faɗi, sai na kalle shi sai na ga ya canza fuska ƙwarai, ya nuna damuwa. Sai ɗayansu ya tashi, ana ce masa Joseph, sai ya ce Ustaz, na ce kalla nan, na kalla. Sai ya ɗauki jakan shi wancan Muhammad Sani sai ciro gunki a ciki. Shine abin da ya tunatar da ni wannan ayan. Ya ce kaga wannan, ya ce shine abin da yana bauta ma, ka je ka yi naka din, mun karɓa wannan. Sai ya maida a jaka, ya je mai jakansa. To shine da na je wurin sallah sai suka ce mun ji tattaunawanka da su, takaici ya hana magana. Ya zo kamfanin nan yana neman aiki bai samu ba, sai wani wanda ba musulmi ba ya ce da shi ba zan baka aiki ba sai ka yi ridda ka fita daga musulunci. Don haka sai yi ridda sai koma kirista aka ɗauke shi aiki. Zalika huwal khusranul mubin. Sai ya bari. Ƙarshe dai kafin in tafi na ce mishi ka ji tsoron Allah da za ka haɗu da shi ran alkiyama. In ka san gaskiya ka take, azaban Allah ba za ka iya ɗaukanta ba. Sannan kuma arziki a hannun Allah yake, kuma aiki ma na wahala, assembling ake na injina. Shi yana cikin AC ya baka kujerarsa, kai ba da aljanna a baka wuta, ba daidai ba ne. To kaga wannan gumakan, irin gumakansa da suke bauta ma, kamar yadda wance nuna mun gunkin da shi yake bauta ma, suka rinka yi masu yanka, wasu su yi musu ran Lahadi, wasu su yi musu ran kaza, kuma irin dabba kaza. To wannan shine ma'anan wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Da abin da aka yanka ma gumaka ko aka yanka ma aljanu ga waɗanda suke yin tsaface tsaface, ko abin da aka ce a yanka a wurin kabarin wani waliyi, shi ma ba daidai ba ne. Ko abin da za a yi bakance a ce za a yanka. Bakance shine mutum ya ce in Allah ya mun abu kaza zan yanka dabba iri kaza. Idan wannan bakancen na shari'a ne ba damuwa. In mutum ya ce in Allah ya sa iyalina ta sauka lafiya zan yanka sa in yi walima da shi, wannan ba laifi ba ne. Amma cewa zan yi bakancin alwashin sai na je wuri kaza, idan Manchester ta ci Arsenal match inda za a yi ran kaza sai na yanka rago mai baƙin ƙaho, ka yanka banza, kuma wallahi za ka ci bugu in ba ka yi a hankali ba. Na faɗi wannan da wasu 'yan uwanmu Kanawa sun taɓa yin haka. Wai wani ɗan ƙwallo ya matarsa ta haihu, kawai aka dinga masa suna a garin Kano fa. Shi ga shi mai jan kunni, su ko baƙaƙe 'yan tukununu iri na. Kuma kana yanka ma wani arne wai matarsa ta haihu, ɗan ƙwallo ne na wata ƙasa na kafirci. Ba zan faɗi sunan shi a masallaci ba. Wancan ma clubs ɗin da na faɗa kuskure ne. Kuma wannan ɗan ƙwallon, wannan ɗan ƙwallon, wannan ɗan ƙwallon da suke yanka ma matarsa abu, shi ne fa ni na san lokacin da aka tambaye shi, aka ce duk duniya wa ka fi so, ce matata. Aka ce duk duniya wa ka fi ƙi, ya ce musulunci da musulmi. Haka ya faɗa. Ba ko yanzu ka je kai googling za ka gani. Har yanzu maganan tana nan, ka gani? Ka je kai googling, je ka tambayi Sheikh Google, Dr. Google, je kai searching ka gani, zai baka amsa, zai fito maka hadda lokacin. In an ɗaura je ka YouTube kai searching za ka ga bidiyon shi, shi ya faɗa ba Umar ba. Ya ce duk duniya bai san musulunci da musulmi. Yanzu abin takaici kai wanda bai san annabinka, ai wallahi ba annabi ba, ko tabi'i tabi'i na ƙarshe baka so, mu ma ba mu san ka, ballantana sahabi, ballantana annabin Allah. Ko ba haka ba ne? Shine gaskiyan imani.
Shi ne gaskiyan imani. Wanda ya ce bai san addini mu, muwawa mu san shi. Addini shi ya mana sutura, addini shi ya taimake mu, addini shi ya rufa mana asiri, kuma addini shi zai tsiratar da mu daga wuta zuwa aljanna insha Allah. To saboda haka wannan kun gani, duk abin da za a yi mayanka wanda ba Allah ba ya shiga cikin wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. A taƙaice abin da dai wannan aya take nufi, yan uwa, shine duk wani abin da cutarwansa ya bayyana, don duk waɗannan abubuwa huɗu da aka haramta mana akwai cuta a cikinsu, kuma cutansa a fili yake. Mutumin da ya sha giya, so nawa ka gani? So nawa mutum ya sha giya ya ɗauki mota je hatsari ya kashe kanshi? Kuma kila magidanci ne, yana da 'ya'ya, yana da mata, ya jefa wasu a cikin maraici ba gaira ba dalili, in ji Bahaushe. Allah baya son wannan. So nawa ne kake ganin mutumin da yake cin mushe cuta kansa ta kama shi? Duk mutumin da zai rinka cin mushe ba abin mamaki ba ne dan kansa ta kama shi ta lalata rayuwarsa. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala a nan da ya haramta waɗannan ayi, duk abin da suka zo suke magana a kansu kenan. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ruwaito hadisi cewa wasu mutane sun zo sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wasu mutane suna zuwan mana da nama. Ma'ana wasu mutane, afwan, ku yi haƙuri, ina ɗan fama da mura ne. Amin. Wasu mutane suna zuwan mana da nama su kawo mana, amma wannan naman da suke zuwan mana da shi ba mu sani ba nama ne wanda aka ambaci sunan Allah a cikinsa sanda za a yanka shi, ko ba naman da aka ambaci sunan Allah ba ne a ciki. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku damu, matuƙar ba kun gane cewan nama ne na abin da Allah ya haramta ba, to ku yanzu ku ambaci sunan Allah sai ku ci. Kun gane ko? Saboda in an ce sai an gano, to ai dabban ba za ta dawo da ranta ba balle a gane wata labba ba ce. Sannan ba za ta iya magana balle ta ce an yanka ni da sunan Allah ko ba a yanka ni da shi ba. Sai a wayi gari yanzu mutane duk za a haramta musu cin nama kenan. Dan naman da ke shigowa gidanka mafi yawa baka ma san inda aka yanka shi ba. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci Allah, sammu alaihi, ku ce bismillahi a yayin da za ku ci, wa kuluhu, sannan ku ci halal malal, halak malak, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai na Aisha ta ce waɗannan mutanen waɗanda muka ce suna kawo mana naman, abin da ya sa muka yi tambaya saboda ba su daɗe da musulunta ba ne, ba mamaki ba san hukuncin yanka ba, kawai make ta suke yi su kawo mana mu ci haka nan. Shi yasa idan ka je bakon wuri inda baka san yanayin naman da kake samu ba, kaɗan bi a hankali. Eh, a'a, ko za a ci a tambayi 'yan gari, a tambayi su wane ne. Akwai wani malamin mu ya rasu, Allah ji kansa da rahama. Wata rana wasu sun gayyace su muhadara a wani gari. Da suka je, su kuma wanda suka gayyace su ba irin mutane ne masu kula ɗin nan ba. Ka san wasu sai su gayyaci malami, ba za su ko ruwan sha ba za su kula da ya dace su kawo mishi lokacin da ya kamata ba, sai su bar shi a galabaice, a wahalce. Shi kuma bawan Allah tun da wa'azi ya zo sai ta kiki kaka ya ta tafiya a haka. Ba daidai ba ne. In kun gayyaci malami zai muku wani abu, ku kula da ɗawainiyan abin da kuka rabo shi da shi, ku duba da nauyin da shi yake kansa da nauyin da ku kuka ɗaura mishi, inda yake zai iya karantarwa kuma Allah ya amshi abin da yi. Amma tun da yanzu ku kuke so, to ku lura, don wasu suna da wannan kurakuran. Yawancin kana tattaunawa da malamai a ko'ina, musamman arewacin Najeriya, sai ka ji mutanenmu ba su da irin wannan tsarin na tattali su gayyaci malami kuma su kula da abin da ya dace da matsayinsa da darajansa don ya isar da saƙon da su suke so su amfana da shi. To haka ya faru da wannan malamin bawan Allah. Ya zo shi bai san ina ne za a yi ba, kuma babu waya sosai a lokacin. Ya ta jira, ba su ga su a farkon gari kuma ba su ga wanda suka gayyace su ba. Yunwa ya ishe su, akwai kuɗi a jikinsa. Shi malamin ya ce ma ɗaliban shi, kai, ku nemi wurin ci abinci mu shiga mu ci abinci, kun ji? Shi ne suka ga wani restaurant kawai suka shiga. Kowa aka shaƙe mishi plate ɗin shi da abinci da nama, suka ci suka sha ruwa, abin suka yi da suka yi hamdala. Ya ce to mu koma inuwa mu jira su, ko sun zo ko ba su zo ba yanzu alhamdulillah. Suna tashi suna fitowa, suna cikin fitowa ba su gama fita ba sai ga wanda suka gayyace su sun iso. Sai wani ya ce subhanallah a cikin kasan ustazu mai zafin imani, ya ce subhanallah, malam me kuka yi a ciki? Ya ce a'a, me muka yi, me ake yi? Ya ce abinci.
Ya ce Allah sa ba ku ci nama ba. Ya ce da kuɗin mu muki cin nama. Ya ce wallahi malam kun ci kare. Ya ce kare ake ci. Ya ce subhanallahi subhanallah, in ma mun ci kare ku kuka ja muka ci kare, laifinku ne. Ya za ku gayyaci baƙon da ka san daga Kano zai zo, duk dudu dai ka san awa 3 zuwa 4 ya iso, ya kamata a ce awa 4 ko 5 kana jiran sha inda kuka yi za ku haɗu. Ya ce ku kuka ja mana, ku kuka ja mana, Allah ya yafe mana ya yafe muku. Saboda haka su yanzu da suka ci ba tare da sani ba, kawai sun ci rago a wurin Allah subhanahu wataala. Amma kai yanzu sai ka tambaya don ka san asalin wato hukuncinsa. To shine a nan a Nana Aisha Allah ya kare da a gare ta ta faɗi wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya ruwaito hadisi na 2000 da asalin wato 57. To ya ce mun saura minti 5, muna kuma da aya a gabanmu. Ina ganin ko za ka karanta ayan ko? Bismillah. Na'am.
إن الذين يكتمون.
Eh, mu je insha Allah. Ko me kake gani? Me kake gani shawara?
Yadda ka ce malaka.
Aya ne da nace shawarar ka nace ai. Minti nawa ya rage mana? Minti 4. To karanta mu gani, mun iya fassara ta shikenan insha Allah.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب
Na'am.
ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Na'am.
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah ta'ala ce lallai waɗanda suka ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi kuma suke musanya shi da ɗan kuɗi kaɗan, waɗannan babu abin da suke ci a cikunansu sai wuta. Kuma Allah ba zai yi musu magana ba ranar tashin alkiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan aya ta sauka ne tana bayani akan uquba na wanda ya rinka ɓoye abin da Allah ya saukar na shari'a saboda kawai yana kwaɗayin wani tarkace na rayuwar duniya. Mutane galibi wani idan yana magana yakan so ya rinka faɗa ma mutane abin da ransu yake so saboda ya rinka samun abin da yake hannunsu. Yana ƙoƙarin kauce ma abin da ransu baya so saboda kada ya rasa abin da yake hannunsu. Wannan kuma ba sifa bace ta annabawan Allah, ba kuma sifa bace ta nagartattun mutane na ƙwarai. Mutanen kirki sukan yi ma mutane bayanin abin da Allah ya saukar, ko da ran mutane ba zai musu daɗi ba, sai dai suna amfani da hikima da ilimi su isar da wannan saƙon da Allah ya ce ga abin da ba shi da kyau. Sannan kuma sukan faɗi abin da Allah yake so ko da shi mutane suke so, a lokaci guda kuma ba za ka samu a cikin ransu suna jin daɗin cewan kaman wai sun yi ne don gwaninta ko burgewa ba. Allah ta'ala ya yabi mutanen da suke faɗin gaskiya ko mun ɗacinta, ya yabi mutanen da suke faɗin abin da yake ba gaskiya ba ko da ba zai ma mutane daɗi ba. Sai dai a karantar da mutane cikin hikima, a gaya musu abin da yake daidai cikin ladabi yadda za su gane kai mai faɗan kana nufinsu da shari'a ne, ba ta more kake musu ba, kana nufinsu da gane gaskiya ne, ba wai kawai kana so ka nuna kai kafi su ne da wani abu ba. To shine Allah ta'ala yake zargin ukuban duk wanda ya san abin da Allah ya saukar kuma ya ɓoye shi. A nan Allah ta'ala yana nuna mana ne a lokacin da Yahudawa suka saba ma umarnin Allah a ayoyin da ya faɗa a baya, wato yake nuni zuwa ga azaba mai raɗaɗi wanda ya ɓoye abin da Allah ya saukar ko abin da manzanni suka yi magana a kai, musamman ma abin da cikamakin manzannin ya zo da shi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da isar da abin da Allah ya aiko shi da shi, har yake cewa ta yiwu wani wanda zaka je ka faɗa ma abin da ni nake faɗa ya fi ka fahimta abin da kai ka faɗa mishi. Kuma ana samun haka, ka koyar da ɗalibi ya zo ya fi ka ilimi, kada ka yi masa hasada, kada ka ce wannan yaron yaushe taso a gabanmu. A'a, Ai kai alfahari da cewa ma daga iliminka ne Allah ya fitar da nashi ilimin, sai ka ji daɗi. Yanzu idan mahaifi ya haifi ɗa, sai ɗan na ya zamto malami, ya zamto mai dukiya, ya zamto mutumin kirki, ya zamto mai nagarta, ya zamto shugaba nagari, mahaifin nan murna yake ko baƙin ciki? Murna yake. To kuma aka kai ma rikici akan ai bai isa ba, wane ne shi, yaushe ya fara karatu? A'a, abin da yake faɗa, shin abin da Allah yake so ne yadda da shi? Shin abin da yake faɗan nan abu ne wanda jama'a suna amfana da shi? To shi kenan. Idan ba za ka iya cewa Allah ya masa albarka ba, ka ƙyale shi ya tallata hajan annabin Allah. Baka ga 'yan siyasa ba, idan mutum yana son wani ɗan siyasa yana ɓoye soyayyansa? Baya ɓoyewa, yakan yi masa kamfen, kuma ba laifi ya yi ba, gwaninsa ne. Shi yana ga shi ne wanda yake so, shi ya aminta da shi, shi yake ganin ya isa shi a fahimtansa. Don haka nan sai kowa ya faɗa, wane na san wane, wane na san wane. Kun sani mu a fahimtar mu ba ma goyon bayan rikicin siyasa da hatsaniya, musamman ku matasa. Kowa ya je abin da yake ganin ya gamsu da shi. Idan kana ga wane ne ɗan takaranka, ka je kai ɗan takaranka, Allah ya ba da sa'a. In wane na ganin wane ne ɗan takaran shi, shi ma ya je jam'iyyansa ya yi. Wannan bai dalilin da zai sa mu rinka ɗaga adda muna saran junanmu. Kowa ya faɗi abin da gwaninsa ke da shi, wanda kuma zai ci, mun roƙi Allah mu dai Allah ya sa nagari ya ci, wanda zai tausaya ma al'umma. Idan kuma aka samu wanda ya ci, to a zubar da kayan adawa a zo a raya al'umma. Shikenan. Galibi duk abin da muke a siyasa mil ticket ce, abinci galibi mutanenmu suke nema. Kowa na neman inda zai tsuguna ne, shi ma ala baka mu samu. To ka bar shi ya sana'ansa tunda yana ganin shi ma abincinsa yake mana. Amma a yi siyasan mai tsafta, a yi mai tsafta, kar a yi ta zage-zage, kar a yi ta dabanci da zubar da jini. Ka faɗa in faɗa bai kawo faɗa. In wane ya ce wane zai yi, ya kawo dalilin da yasa zai wane, wane wane zai yi, a yi ta surutun. Mun san ba za a iya daina surutu ba, amma don girman Allah kar a yi kiyayya. Bai ishe mu abun kunya ba ka zage mutum ku zo masallaci ku haɗa sahu da shi. Ai an yi baya ba zani. In ya ce wane zai yi jam'iyya kaza yake yi, ba shi ya je jam'iyyarsa. Kai wanda za ka yi ka faɗi alkhairin taka. Ai mutane ba mahaukata ba ne ko? Da bisani kuma ƙiyayya da gaba kar mu yadda yana shiga tsakaninmu saboda siyasa. Wannan matsalan tana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma tana lalata mana zamantakewa. Kuma ba wanda ya dace magana akan wannan kamar malamai. Sabili da malamai su ne wanda ake jin sautinsu, su ne waɗanda al'umma suka yadda da su. Kuma duk aje a dawo dai malamai ake bari da jangon ɗin. In ta yi kyau, shi wanda ya cin wani ma ko ganin shi baka ƙara yi. Wallahi wayan ka ma ba zai ƙara ɗauka ba, ko haihuwa aka yi ma ba zai baka ragon suna ba. Ta ƙare daga nan. Shi dai malamin shi za a yi mutuwa ka ce algafata mala akwai sallan jana'iza. Shi ɗin ne matarka za a samu matsala ka ce da Allah ina so a yi mana sulhu ko a yi nasiha a kan mata masu kaza. Shi ɗin dai malamin shi ne mai kwaramniya. Duk inda aka je rakaka rakaka kansa ake dawowa. To dan da haka duk da ba muhallin ba ne, amma tun da magana ya kawo, don Allah mu zamta mutane wakilai na gari. Gaba da kiyayya a tsakaninmu ba shi daga cikin abin da shari'ar musulunci yake buƙata a cikinmu. Giya da muke magana a kanta nan Allah ya haramta, ya faɗi daga cikin dalilin haramtawa akwai gaba da kiyayya da take haifarwa. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Kin juna da asalin wato kiyayya haka nan ba gaira ba dalili. Dan uwanka ne, addinin ku ɗaya, qur'anin ku ɗaya, annabin ku ɗaya, masallacin ku ɗaya, amma kai ba ruwanka da shi. Me zafi? Ga wani can na zagin Allah kuma kai kana farin ciki da shi. To don haka don Allah mu zamto masu faɗaka. Na san cewa akwai nesa da ƙofa. Mu dai wannan ita ce fahimtar mu, ko a lokacin da aka yi ta yin siyasa abin da muka yi ta faɗa kenan, cewa duk wanda zai yi don Allah a bi a hankali, a bi a hankali. Tarayyan addini ya fi tarayyan jam'iyya. Tarayyan addini yana iya haɗa mu ƙabila daban-daban, wane ba Filatani, wane ba Barbare. Yanzu nan Modibo ya kalli ɗan Maiduguri ya ce maciyin fara ne shi. To kaga wannan abu ne wanda har sahabbai suna ma junansu a masallaci. Sahabi kan yi wasa da sahabi dan uwan shi, har jifa da kankana suke ma junansu. Irin mutumin ka ji fas wane ya jefe ka da kankana, a'a waye kai, ban san farainin wayo da ji ka so wanda ya ma wannan abokin ka ne. To yanzu sai a ce kuma Allah ta'ala na cewa innamal mu'minuna ikhwa, musulmai yan uwan juna ne, masu imani yan uwan juna ne. Don Allah kan mu bar wannan rarrabuwan ya zo ya raba kanmu.
Yana daga cikin rarrabuwa dole mutane za su yi, wala ya zaluna mukhtalifin. Mun san dole za a rarrabu, amma da Allah mu rinka rarrabuwa wanda yake mai tsafta, rarrabuwa wanda yake ba mai cutarwa ba, ba wanda zai zo cutar da addini, ya cutar da zamantakewa. Akwai lokacin da nake karatu a unguwarmu bayan magariba, naga an wuce da gawa za a yi makabarta. Na ce me ya faru? Wai an zo wucewa ɗan takara wane ne a layi kaza zai wuce, wani ya ce ƙarya ne, wani ya ce ba da gaske ne, wani ya ce ƙarya ne. Sai wance ya ciro wuƙa kawai birma masa, ya kashe shi har lahira. Shine yanzu aka wuce da gawansa ake kaiwa makabarta kafin a yi sallar isha'i. Ɗazu da magariba kawai saboda sai kayi sai kayi an daɓa mu wani wuƙa an kashe shi. Yan uwana matasa, wannan ba hanyar Allah da manzansa ba ne. Wannan ba ita ce hanyar da Allah ya ku domin sa ba. Abin da ake ziga kun nan ku yi, abin da za a ba ku la yusmini wa la yughni min ju, ba zai wadatar da kai ba, ba zai iya aura maka mace ba, ba zai biya maka gidan haya ba, ba zai sa yanka a makaranta ba. Kuma wanda ke sa ka kai wannan aikin, da za ka dage wata rana kujeran kai ma za ka iya riƙe ta, za ka yi riƙewa. Ka je makaranta ka yi karatu, ka yi haƙuri da wahala. Duk wanda ka gani yana hutawa a wani mataki na ilimi ko na dukiya ko na kaza, walla ka tambaye shi irin wahalar da ya sha a rayuwar shi. Duk wanda ke so ya je sama sai ya ci bakar wahala. Man talaba al'ula saharan layali. Duk wanda ke so ya samu ɗaukaka to sai ya hana idonsa bacci. Masu iya magana suke cewa yaro ɓata hankalin dare kai suna, dole sai ka kwana a zaune. Ko malami ne kai akan littafai, lokacin da mutane ke can suna bacci, kai akan littafi zaka kwana. Wata rana ma baka da lafiya, dole haka zaka tashi kai bayan da ka iya. Saboda me? Ka ɗauko aikin annabawan Allah ne, kuma dole ka ba da shi yadda Allah ya ce a ba da shi. To da haka dai ina ganin duba da lokaci, wannan nasihan ina fahimtar tana da amfani ne a cikin rayuwarmu, shi yasa ne mana ita. Kuma Allah ya sani ban faɗe ta dan wata manufa ba face illal islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Na faɗa ne don gyara, saboda tun daga nesa da ƙofa ya kamata mu fara irin waɗannan gyara. Tun daga nesa da ƙofa ya kamata a rinka kiran mutane ana nusar da su. Don Allah in za mu rayuwa, mu rayuwa wayayyen rayuwa. In za mu siyasa, mu yi wayayyen siyasa. Akwai waɗanda suke yin siyasa mai tsafta kuma su amfana da ita. In kana da gwaninka, ba wanda zai raba ka da gwaninka. In wane kake, ba wanda zai ce dole ba za ka yi wane ba. Illa iyakan kana son wane kai ta masa kamfen, kana ƙoƙarin janyo hankalin mutane su bi shi, ce shine kamfen ɗin. Idan ka gamsar da su su bi shi. In baka gamsar ba, duk ran da aka ce an kafa gwamnati ka yi haƙuri, domin janka a wannan lokacin kuma zai rusa abun. Ka jira wani lokaci ka ƙara tallata hajarka, sai kai ja da bayan rago, ka je ka shirya ka dawo fage. Allah ta'ala ya datar da mu. Shugabanninmu Allah ta'ala ya musu jagoranci. Allah ta'ala ya ba su ikon yin abin da yake so kuma ya yarda da shi. Sannan kuma Allah ya ba su daman su bi abin da Allah yake so, kuma su ji tsoron Allah a cikin shugabancin da Allah ya ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku game da kiwon da ya baku. So da haka kada ku je gaban Allah da haƙƙin da ba za ku iya fita ba. Ku kuma talakawa kuma ku ji tsoron Allah, ku yi musu biyayya, ku yi musu biyayya a cikin abin da bai zama saɓon Allah ba. Sannan ku roƙa musu Allah dacewa, domin shugaba shine mutumin da in aka samu ya gyaru to kowa yana jin daɗi. Idan aka samu matsala a shugabanci to wallahi ba wanda zai ji daɗin rayuwa, saboda Allah ya ba duk wani shugaba wani yanki na ƙarfi daga cikin ƙarfin Allah. Sannan kuma ku girmama duk mutumin da Allah ya ba shi girma a cikinku. Walaƙanta mutumin da yake da sarauta ko yake riƙe da wani abu na mulki, walaƙanta shi da magana ko da aiki, ba shi daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ba mu gamawa da duniya lafiya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.